Assalamu alaikum, ni Darda Omani Sulluɓa. Zan gaya ma hukuma gaskiyar lamari.
Wane laifi kai aka kama ka?
An kama ni da laifi na kidnapping da sata.
A Darda'u, wani laifin da aka kama ka wanda za ka yi bayani da kanka na sata da kidnapping, tursasa ka aka yi ka faɗi gaskiya ko kuwa?
Kama ni akai da laifin.
Ka amince za ka yi wannan hukuma mai albarka bayani na gaskiya?
Eh, na amince zan mata bayani.
To yanzu ka fara yin bayanin sace-sacen da ka yi.
Farko mun ɗauko awaki Runka ƙwaya uku, sai tunkiya uku, tunkiya uku, sai awaki ɗaya, ai akuya ɗaya.
To sai kuma ina?
Sai aka zo aka ɗauko, sai muka zo aka zo Runka da ni. Aka zo Runka da ni aka yi kidnapping ɗin mutum 27. Nan kuma aka ban 50,000.
To sai kuma ina?
Sai wajen Takatsaba. Can kuma muka je kidnapping. Aka bani, can kuma aka ban 30,000.
Wa kuka ɗauko, mutum nawa kuka ɗauko a Taka?
Can shanu ne aka koro.
To shanu ne?
Shanu ne.
Aka baka nawa?
30,000.
To sai kuma ina?
Sai Dutsen Ma. Can kuma da muka wo kidnapping nan ma 30,000 aka Nan Dutsen Ma mutum mace biyu, sai namiji ɗaya.
Mutum nawa ne kuka ɗauko? To nawa nawa aka anso su fansa?
Miliyan ɗaya ɗaya ɗaya.
Kowa?
Miliyan ɗaya ɗaya kowane.
To ci gaba, sai ina kuma?
Sai kuma sai nan abun ga. Nan ma mun zo mun yi kidnapping.
Ina ne nan abun ga? Malam, ka yi man bayani, ka sake shi man bayani. Ina ne nan abun ga? Ka yi yadda hukuma za ta fahimce ka.
Nan Runkai ma na daga baya shi ma.
Eh.
Nan ma mun zo mun ɗauki mutum 12.
Mutum 12.
Eh.
A ina?
A nan abun ga. Muka zo muka ɗauke su. Nan ma aka zo aka bani.
Nawa?
Nan ma aka zo aka bani, nan 10,000 aka bani.
To su nawa ne? Nawa aka fanso su su kuma?
Su kuma abin da aka fanso su, ni dai ba a faɗi, an dai bani 50,000 daga cikin kuɗin.
Malam Darda'u ko?
Eh.
Eh, to ci gaba da yi min bayani da wuraren da kuka je banda Runkai.
Banda Runka sai Mayawa.
Mayawa me kuka ɗauko?
Can kuma awaki.
To guda nawa?
Can akuya guda 10, sai tunkiya guda 10. 40 abin ga kenan. Eh, abin ga sai wajen Katsina.
Kai.
Wajen
Awaki guda nawa kuka ɗauko Mayawa da
Awaki guda 10, sai tunkiya guda 10.
In aka haɗa nawa kenan?
In aka haɗa 20 kenan.
To ina jin ka, nawa aka baka kasan kan da aka saida su?
Wannan shi kuma 10,000 aka ba.
To sai ina kuma?
Sai abin ga, sai wajen abu, wajen abun ga. Sai muka koma kuma cikin Dutsen Mai.
Dutsen Ma?
Eh, nan ma sai muka ɗauko namiji biyu, nan kuma mace biyu.
Nawa aka ba, nawa aka fanso su?
Nan kuma miliyan ɗaya ɗaya.
Su ma miliyan ɗaya ɗaya?
Eh.
Aka fanso su?
Eh.
To nawa aka ba ka kasan ka?
Shi kuma wannan 50,000 50 aka, 50,000 aka ba.
To sai kuma ina?
Sai abin ga, sai
Wannan sai ɗin.
Sai mashina da muka ansa.
Na ina?
Na hanyar Limawa.
Guda nawa?
Guda biyu.
To sai kuma me kuka yi na laifi?
Sai shi kuma wannan mashina da muka ansa guda biyu ɗin nan, su kuma na Malam Tukur ne ɗaya, sai na wani Nura.
Da 'yan ina ne?
Nan Limawa suke.
Da 'yan cikin Limawa ne?
Eh.
To ci gaba da bayanin kidnapping da kuka yi.
Kidnapping kuma na ya muka je abin ga kuma. Sai muka je wajen Gora.
Gora?
Eh.
To wa kuka ɗauko wajen Gora?
Can kuma muka ɗauki wani mutumi. Shi kuma can aka ba mu 800,000.
Kuka raba nawa nawa?
Shi can ya aka ban 10,000.
Malam Darda'u.
Eh.
Irin bindiga kake riƙewa kai?
Ni bindigar da ake ba?
Eh.
Abin ga mai sitanda.
Ya sunanta kawai nake so in
AK mai sitanda mai bakin jaba.
To taka ce ko aranta kake?
A ara man ita ake.
Ara maka ake, wa ke baka aranta?
Mustapha.
Ka tabbata ba sayan ta kai ba, taka bace ba?
Na tabbatar ba saye.
Ta taɓa kwana wajenka?
Ba ta taɓa kwana ba, da mun dawo sai dai a anshi.
Sai a anshe ta?
Eh.
To cikin halbe-halben da kai, mutum nawa kake iya riƙewa da ka kashe Darda'u?
Wannan shi ne.
Alaikum wa rahmatullah. Wato ina so na miƙa koke da kuma jan hankali zuwa ga iyayenmu, jagororinmu, malamai na addini na kowane ɓangare. Daga cikin abubuwan da suke cinmu da yaƙi a wannan yankin namu, wato duk lokacin da wani abu ya bayyana aka alaƙanta wannan abin da addini. To a farkon al'amari muna masa riƙon sakainan kashi. Bayan abin nan ya gawurta, ya tumbatsa, sai kuma ya zo ya gallabe mu, mu rasa yadda za mu yi da shi. Kowa ya san al'amarin Muhammad Yusuf yadda ya fara, ba a mai da hankali a kai ba illa ƙalilan daga cikin malamai. Yau ga abin da Boko Haram, halin da muka tsinci kanmu. Misalan suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka iyayenmu malamai, jagorori na kowane ɓangare, lallai akwai buƙatar ku mai da hankalinku akan wannan ɗan iskan wannan yaron. Domin abubuwan da yake yi, maganganun da yake yi ba su da alaƙa da addini, ba su da alaƙa da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Ka buɗe baki ka ce wai mazinaci, wai mazinaci ya fi mai ɗaukan hoto. Maganganu ka toɓara kala-kala, kullum ka ce wane wuta, wane wuta, kai kullum kai in dai da irin wannan abin da kake faɗa shine addinin Musulunci, to da Musuluncin bai kai inda yake ba. Saboda haka lallai akwai buƙatar a mai da hankali akan wannan ɗan iskan yaron, a ɗauki matakin da ya dace. Ku ɗauki mataki a kansa, ba abin da zai faru, ɗan iskan gari ne kawai. Yanda ake ɗaukan mataki akan 'yan iska, shi ma wannan ɗan iskan a ɗauki mataki a kansa. Domin mun tsinci kanmu a wani zamani, a wani yanayi, a wani al'umma. Yau inda mutum zai bayyana ya ce shi ne shaiɗan, shaiɗan ɗin nan da aka yi ta bayani a cikin Alƙur'ani, wallahi sai ya samu mabiyan da za su iya ba da rayuwansu a kansa. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Ya lafiya kura, ga wayannan 'yan iskan muna fama da su, 'yan Ƙur'aniyun, ga kaza ga kaza, matsalolin da yawa. Saboda haka overlooking irin wayannan abubuwan ƙara halakar da al'umma yake, kuma ana fitar da addinin daga hai'arsa. Domin idan ka saurari maganganun wannan yaron, sai ka rasa gane menene hikimar Musulunci, menene rangwamen Musulunci. Sai ka ga gabaki ɗaya duk abin da ake gaya maka, wato abin da ya qualifying Musulunci ya zama shine addini na gaskiya daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In dai da maganganun wannan ɗan iskan ne, wallahi za ga gaba ki ɗaya bai yi qualifying ba ko na makamancin haka. Saboda haka ba raina shi za a yi ba, za a tsaya ne a ɗauki matakin da ya dace. Ɗan iska ne kawai, ɗan iskan gari. A ɗauki matakin da ya dace. In zane mishi jikin shi za ku yi, ku zane mai jikin shi. In ma wani abu za a yi, ƙasa ta ba da dama kowa ya addininsa. Amma idan ka ce za ka yi Musulunci, dole ka bi tsarin addinin Musulunci. In ka ce za ka yi Kiristanci, dole ka bi tsarin addinin Kiristanci. In ka ce za ka yi addini kaza, ba zai yi ka ce kai addini kaza za ka yi ba, kuma ka zo da wani abin da ba koyarwan wannan addinin ba ne kuma ka dinga alakanta shi da shi. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan abin da yake shine daidai kuma yarda da shi. Ƙalubale a gare mu, wallahi wajibi ne kowa ya tsaya ya karanci addini. Ba dole ba ne kowa sai ya zama malami, amma duk abin da yake da basic ne na yana da alaƙa da addini, al'amarin aƙida, al'amarin fiqihu, al'amarin hadisi, al'amarin duk abin da ka san zai inganta maka addininka, lallai ka tsaya ka karanci wannan abin. In ba haka ba, irin wayannan 'yan iskan yaran wallahi zai ta maka wasa da ƙwaƙwalwa. Allah ta'ala ya kiyaye.